Wannan ita ce ƙofar tafiyar da babu dawowa, wato Door of No Return a Turance, wadda take a gaɓar tekun Elmina a ƙasar Ghana. Miliyoyin 'yan Afirka ne aka yi safararsu zuwa ƙasashen yammacin duniya a matsayin bayi ɗaruruwan shekaru da suka gabata ta wannan ƙofar, ƙofar da duk wanda ya ratsa ta cikinta, to shi kenan ya yi odabo da Afirka har abada.
Daga nan ƙofar in ka shiga, to sai kwale-kwalen da za a ɗauki bayin har zuwa ƙasashen yamma. Gashi an rubuta "Slave exit to waiting boat", wato daga nan kwale-kwalen na nan jiran su, za a saka su a cikin kwale-kwalen a tafi da su. To ƙofar kenan.
Turawan mulkin mallakar na wancan lokacin kan cusa dubban bayi cikin wani ɗaki, inda a nan ne suke ba haya da fitsari kafin tasa ƙeyarsu zuwa ƙasashen yamma.
Nan ne ake ajiye bayin. To daga nan in suna nan, nan za su yi ba haya, su yi duk wani abubuwa da ya shafi rayuwarsu. Sa'an nan in lokaci ya kai kuma a saka musu handcuff, ba sai su yi motsi ba, sai su yi komai. Daga nan sai a kwashe su har zuwa wannan kogo, wannan ramin. To daga nan ƙarshen wannan ramin, ƙofar babu dawowa kenan, sai a saka su a jirgin ruwa har zuwa ƙasashen yamma.
Lalle cinikin bayi ya janyo mummunan tasiri da kuma koma baya a ci gaban nahiyar Afirka baki ɗaya, inda wato majiya ƙarfi aka kama su ala tilas, aka safarar da su zuwa ƙasashen yamma, Amurka, Brazil da wasu ƙasashe na yammacin duniya.
Fulawa ne da kuma wasu abubuwa da yake ake ajiyewa a al'adance na alhini na waɗanda yake sun tafi ƙasashen yamma ba su kuma dawowa ba, da kuma waɗanda yake an saka su a kwale-kwalen suka mutu hanya da ba a san tarihinsu kuma ba.